المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Bayan haka yin uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Mukhtasar Khalil fil Fiqh al Maliki, wanda fadilatu Sheikh al-Imam Khalil bin Ishaq al-Jundi ya rubuta rahimahullahu ta'ala, littafin da yake bayani dangane da matsalolin fiqhu a bisa mazhabar al-Imam Malik bin Anas da kuma almajiransa waɗanda suka biyo bayansa. Idan ba manta ba, muna ɓangaren da yake bayani dangane da matsaloli na aure, kuma har mun shiga bayani akan abin da ya shafi zaɓi a cikin aure. Auren da aka yi akwai matsala tare da miji ko tare da matan, to shari'a ta yi bayanin cewa ga tsarin da za a bi wajen zaɓi, ko a warware auren, ko a lalata auren, ko kuma a haƙura. To a yau za mu tashi a darasi na 231, a inda mala yake cewa khiyarul amati bi kamali itqiha, wato itqiha tahta abdin, zaɓin da za a ba da baiwa idan ‘yancinta ya cika wanda tana ƙarƙashin bawa. Duk da kasancewa mafiya yawa ire-iren waɗannan matsaloli mu a yanzu suna ba mu wahala saboda babu bayin. Amma tun da malamai sun rubuta a cikin littafansu, to idan aka zo ba tsallakewa za a yi ba, sai a karanta a yi bayani. Saboda idan aka tsallake babu daɗi. Kuma wajen yin bayani mai yiwa za a yi bayanin wani abu wanda ya shafe mu a yanzu, ko abin da za a kwatanta da wancan domin a samu mafita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa wani lokaci ana samun bayi. Bayi maza ko mata ba su da cikakken ‘yanci, ba kaman ‘ya'ya ba. Idan ɗa ne an ba shi dama ya auri mata ɗaiɗai har guda huɗu. Sannan idan ɗa ne an ba shi dama yana iya sanya bayi waɗanda suke a matsayin saɗakansa ko da guda nawa ne. Saboda maza Allah ta'ala ya yi su matsayi-matsayi, kowa da matsayin da Allah ya ɗora shi, wani yana da tsananin sha'awa, wani kuma bai da shi. Saboda haka shi yasa aka ba da dama, amma da ka'idan cewa duk irin daman da musulunci ya baka ya haramta maka zalunci, wannan kenan. Sannan kuma shi bawa idan ya zo ya yi aure wajen sakinsa, ko dai ya saki ɗaya ko ya saki biyu. Idan ya yi saki biyu ya yi kankat, amma kun ga ɗaki sai ya yi saki uku. Idan ya yi saki uku ne zai yi kankat. Sannan kuma idan mutum yana da bawansa bai isa ya je ya aure ba ba tare da izininsa ba. Kamar a ce kai ne kana da ɗanka wanda yake ƙarƙashinka, amma in ba ƙarƙashinka yake ba ya riga ya yi wuya, ko mata huɗu ma ya je ya tara, matukan kai haƙoƙinka suna fita, babu matsala. Sannan ta ɗaya ɓangaren mace, idan ya ce budurwa, ubanta yana da iko a kanta, amma idan ta zamo bazaura, in dai ba wawuya ba ce, ita take da iko a kanta. Don ubanta yana iya cewa ki auri wane, ita kuma ta ce a wanen nan ina ganin ga dukkan alamu matsiyaci ne, ba za a zauna lafiya da shi ba baba, ni na fi son wane. Zai ba ta dama ta yi zaɓinta. Amma in kana da baiwa ba ta isa ba, sai da wanda ka yadda tukuna za a ɗaura aure. In dai baka yadda ba, ba zai yiwu ba.
Hasali ma sai ka ba ta dama. Ina fatan an fahimta. To don haka idan aka samu bawa da baiwa sun yi aure, domin an fi samun haka tunda ‘ya'yanta ba nata ba ne, ‘ya'yanta na ubangidanta ne, ‘ya'yan ba nasa ba ne, shi mijin. Ina fata an gane, ‘ya'yan na ubangidanta ne. Amma kaga in ka auri ‘ya, duk ‘ya'yan da aka haifa ‘ya'yanka ne, ba ‘ya'yan ubanta ba ne. Wannan ma yana ɗaya daga cikin babban bambanci. To sai aka yi aure tsakanin bawa da baiwa. Kun ga dukansu ba su da yanci. Shi bawa zai auri baiwa ce domin saboda ya samu abin da zai kwantar masa da hankali inda zai kuɓuta, don in ba haka ba to zai je ya biya sha'awansa a hanyar zina. Yasa aka ba shi dama aka ce ya samu kamansa baiwa, don ya ba za ta yadda ya aure ta ba. Ya ba za ta yadda ya aure ta ba, yana da wahala. Kamar yadda kai ma ba a son ka auri baiwa, amma in talauci ya maka katutu, baka da halin da za ka auri ‘ya'ya mata, to shi kenan sai ka samo baiwa ka aura. Zalika liman khashiyal anata minkum wa an tasbiru. Amma mutum ya yi haƙuri shi ya fi, domin saboda in ka auri baiwa kai kana ɗa, duk ‘ya'yan da aka haifa ba naka ba ne, illan kenan. To abin da za mu iya fahimta a nan, kun ga cikin sauƙi ya fi dacewa bawa ya auri baiwa, baiwa ta auri bawa, ɗa ya auri ‘ya, ‘ya ta auri ɗa. Ina fatan an fahimta. Amma idan kai ne ka mallaki baiwan, za ka iya amfani da ita, ba dai maganan aure ba, sai dai in ka yi amfani da ita kuma ba ka yi saka sayar da ita ba, don ta samu ƙwarya ƙwaryan ‘yanci. Kai ne ka mallaki abinka, shikenan sai kuka keɓance da ita, ka sadu da ita, ka biya buƙatanka, musulunci ya baka daman haka, amma ko baka yi saka yi kyautanta ko ka sayar da ita ba, saboda ita ma ta samu dalili na tana jiran mutuwanka ta samu walwala. Amma in baka mutu ba tana ƙarƙashin ka, sai dai in ka ce ka yanta ta. Ina fatan an fahimci wannan. To don haka bawa yana auren baiwa, sai ubangidan baiwar sai ya ce, na ga kina da hankali, kina da natsuwa, ko kin daɗe a hannuna, ki je ki kawo kuɗi kaza, idan kin kawo kuɗi kaza zan sallame ki. Kun ga wanda ya mallaki baiwar matar wani bawa, shi kuma wani ne daban ya mallake shi, ya ba ta dama. Ba mamaki ubangidan wancan mijin fa ba zai ba shi dama ba. To idan har mutum ya ce wa baiwarsa da take auren wani bawa, ki kawo kaza zan sallame ki, ko ina sanar da ke duk ran da na mutu kin zamo ya, kin samu yanci, ko ina sanar da ke duk lokacin da kika yi abu kaza kika kammala ya tabbata kin zamo ya, ga shaidu nan. Ana cikin haka ko ba daɗe ba, sai abin da ubangidanta nan ya faɗa sai ya tabbata. Kun ga ta samu walwala, ta zamo ya. To amma illan ita ce bawa ne yake aurenta, ita yanzu ta ɗara masa, ba sa'arsa ba ce. To shine musulunci sai ya ce tana da zaɓi, saboda ba za a tilasta ta ta ci gaba da zama a ƙarƙashin tsohon mijinta ba, ba za a tilasta ta ba, sai idan ta amince. Idan ta yadda shikenan. Ai kamar yanzu a ce wata ce mijinta ya mutu, A GRA da babban gida da dukiya mai yawa. Bayan mijinta ya mutu sai ta haɗu da kai tsohon saurayinta, kai kuma kana cikin lungun doya, mota ma ba ta iya shiga. Kuka ɗan yi magana sai ta ce to shikenan, ai yanzu ni ba ni da kowa, ba ni da tabaibayi, ka zo mu yi aure kawai, amma ba zan taro lungunku ba, kai za ka rinka zuwa GRA. Ka ce ai wannan babu damuwa, wannan ke fi sauƙi, cefane fa in ka samu dama ka yi, baka samu dama ba zan maka. Kayan aure fa, ha wannan ma ba abin damuwa ba ne, ina da zannuwan ma da ban taɓa sa su ba. Sadaki fa, ta ce haba son banzan ka yayi yawa, har yanzu ake kana son banza, ai sadaki kan dole sai ka bayar. Ka san mutum ya samu fili shikenan sai aka daura muku aure. Ita an bar mata motoci guda uku, kai kuma sai tsohon babur Suzuki irin na da ko Isuzu irin na da. Tsakani da Allah, da wannan matarka ta GRA da ɗaya matarka ta lungun doya, wace ce tafi iko a kanka? Wace ce ka fi iko a kanta? Kun ga wannan a fili yake, saboda ita wannan ta lungun doya mai yiwa daman ba ka da ki ba ta da shi, duk kun fahimci juna kuna zaune, duk da tana da ki da kun fito daga lungu, misali kenan. Amma wancan da kuna tare matsayi ɗaya ka neme ta, amma dai Allah ya ɗara ta, ya ɗaga ta, ta je ta samu ci gaba. To akwai abin da in ta yi magana ba ka yi saka yi musu ba, in ta ja maka layi ba ka yi saka tsallaka ba, balle auren gata ne aka yi. To irin haka ne baiwa da bawa, sai baiwan ta samu yanci, shi kuma yana bawa. Ai kaga gadaran da ta ga dama za ta yi masa, ta ce ni na yadda mu ci gaba da zaman aure, to sai ya haƙuri kuma da abin da zai biyo baya, sai ya haƙuri. To wannan shine fasalin da zai mana bayani dangane da haka. Na yi bayani a dunkule domin a fahimci ina aka dosa. Ya sa mala ya ce khiyarul amati, wato zaɓi na baiwa, bi kamali itqiha, da cikan yancinta, ta hata abdin, tana ƙarƙashin auren bawa. Wato kenan dama akwai kishin kishin na yancinta, kwatsam sai Allah ya sa ta tsallake, shi kuma bai tsallake ba. To ga yadda za a yi. Faslun, fasali na musamman. Waliman kamula itquha, wanda yancinta ya cika da ɗayan abubuwan da muka ambata a can baya ko makamantansu, firaqul abdi faqat, tana iya rabuwa da ainihin mijinta bawa kawai, bi talqatin ba'inatin, da saki wanda yake babu komai a ciki, aw isnataini, ko kuma saki biyu. Balansu masu sharhi sun ce da ya kamata a ce ba haka ya kamata ya zamo ba, amma dai already malamin ya riga ya faɗi haka. Bitalqatin ba'ina, yayi saki guda ɗaya mai nisa. Saki guda ɗaya mai nisa shine auren da aka yi da mace. Kun ga wannan za mu koma babin aure, don hukuncin giri ɗaya ne. Ana ɗaura aure kafin mace ta tare, kawai suna magana da ita a waya ta ɓata masa rai, ya ce na sake ki. To kun ga wannan saki ɗayan nan, saki ɗaya ne mai wuyan sha'ani. Sai da ya koma gida wajen iyayensa ana magana, sai ya ce ni fa baba na fa yi abin da ya dame ni. Menene? Muna magana ne da amaryata, kawai da ta ɓata min rai na ce na sake ta. Ta ce la ilaha illallah. To ya kaje ka faɗa wa babanka. Saboda saki ɗaya ne mai wuyan sha'ani, tunda matan bata tare ba. Aka faɗa ma uba, ya ce sai an tambayi liman. Ana tambayin liman ya ce haka ya faru? Eh. To saki ya tabbata, tunda akwai igiyan aure, kuma bai da halin mayar da ita saboda bata tare ba.
Sadakin da aka yanka mata ta ci rabi, kuma Allah yana kiran ku da ku yafe rabin. Idan ana son ta dawo, a je a samu iyayenta a tattauna da su. Idan sun amince, a sake sabuwar siga da kuma sabon sadaki. Kun ga abin yana da yawa. Ba mamaki yarinya kuma ana gama waya da ita sai ta ce, "Mama, ai yanzu muka yi waya da ango na, ce ya sake ni." Ya sake ki? Subhanallah. Ta je ta faɗa ma uban, ce ashe yaron nan bai da kunya. Saboda a lokacin ba za su tsaya su bincika su ji me ya faru ba, ko menene ya faru. Hauka ce mutum ya yi saki nan da nan. Kuma ko tsoho ne in yayi haka, to ya zama mashirmacin tsoho, in ba haka yake yi ba. To kun ga wannan uban da ya murɗe, a shawo kansa ya zo ya sake yadda a yi aure na biyu yana da wahala. To shi yasa wannan ake cewa kamar talka ba ina ne, saki ne mai nisa, tunda baka yi saka dawo da shi ba. Saboda haka idan mutum yana tare da baiwa, an ɗaura musu aure, sai ta samu yanci kafin ya sadu da ita, to yana iya sake ta. In yayi saki da shi kenan, magana ta gare. A wisnataini, ko kuma ya mata saki biyu. In ya mata saki biyu, baya da halin ya mayar da ita hatta tanki hazaujan gaira, sai ta aure wani mijin daban. Wa saqata sadaquha qabla albina, sai dai a irin wannan, tunda ita ta samu yanci kuma an ba ta zabi, sai ya sake ta kafin ya sadu da ita, to maganan sadaki ya faɗi. Don kada abin ya masa yawa, kada abin ya masa yawa, nan kan an nan daga masa kafa. Wa sakata sadaquha qabla albina, lalle sadakinta ya faɗi kafin ya sadu da ita. Sannan kuma wal firaqu, rabuwa ma hukuncinsa yana faɗuwa in qabada sayyidu, idan ubangidanta ya karɓi sadakinta kuma ya cinye, wa kana adiman, kuma ya kasance talaka ne titir, baya da abin da zai bayar. To nan maganar rabuwa babu, sai dai ta haƙura. Kun san me yasa aka bali haka? Ubangidanta ya yanta ta, shi kuma miji ya ba da sadaki, ubangidan ya karɓa, ya ma cinye, sai ya zo ya yanta baiwansa. Da ya yanta ta, ashe mijinta bai sadu da ita ba, already ya ba da sadaki kuma an cinye sadakin ₦100,000 misali. To a ka'ida, tunda ita ta samu yanci kafin mijinta ya ainihin sadu da ita, kun ga ba za a cinye sadakinsa ba. Tunda ita ta samu yanci ta zama ya aure ya rabu, to fa sadakinsa da mayar masa. Yana da kyau duk lokacin da muka zo muna maganganu akan ire-iren waɗannan a rinka lura. Duk auren da aka yi aka sadu da wanda ba a sadu ba, wanda ba a sadu ba ya fi sauƙin warwarewa akan wanda aka sadu. Yasa in dai ba aure ya yi muni ƙwarai da gaske ba ne, in dai an sadu ba a rabawa, sai dai in an samu babban illa. Saboda idan suka riga suka haɗu da junansu, to gara a gyara. Amma idan ba su haɗu ba, to wannan cikin sauƙi ana iya warwarewa. Miji wanda yake bawa ya ba da sadaki, mata bata tare ba, ubangidanta ya yanta ta. Saboda haka babu maganan aure kenan, tunda zai wahala ta yadda ta zaɓi ci gaba da zama da mijinta bawa, wanda kaskanci ne. Shi kuma ubangidanta ya cinye kuɗi, yanzu an ce kawo kuɗi kuma ba zai yiwu ba. To aka ce wannan aure bai rabu ba, sai ta haƙura. Saboda in ba ta haƙura ba, ta zo ta ce ba za ta je, ba za ta tare ba, to ku tabbatar shi kuma mijin daman abin ya baki haushi, zai je ya tare ma ubangidanta sai ya biya shi kudinsa. Haka ne ko? To idan ya tare ma ubangidansa sai ya biya ki kudinsa, shi kuma baya da komai, har hukumar musulunci ta zo ta tattara shi saboda ana bin sa baki baya da komai. To fa baiwan sannan da ya yanta ta a tsarin musulunci za a fasa. Za a fasa.
Sai a dawo da ita. In aka dawo da ita sai a sa ta a kasuwa a sayar. Wannan abin da musulunci ya faɗa kenan. Saboda babu yadda za a yi shi ya yi aikin alheri, sannan kuma a samu matsala, a bar wannan matsalan ta wulaƙanta shi. Tunda wannan aikin alheri ne ba dole ba tsakaninsa da ubangijinsa, to sai a fasa. Tunda Allah ya gani, sai a dawo da ita. In aka dawo da ita aka sayar da ita, sai a ɗauki 100,000 sai a biya mijinta. To kun ga automatically ta sake dawowa a cikin bauta. To don kada kilu ya ja ɓau, gara ta haƙura, domin kar a zo a tsitsiye ubangidanta. In aka tsitsiye ki, to yancin da ya bata zai warware. Don haka gara ta haƙura ta ci gaba da zama da mijinta wanda yake bawa, in ya so ta taya shi tara kuɗi yadda shi ma zai fanshi kansa a wajen ubangidansa. Ina fata an gani. Kun ga yana irin yanzu ne akwai magunguna da yawa da ake amfani da su na asibiti wanda yake ba za su haihu ba. Daman illan suna cikin bauta suka haihu. Za su iya ta zama haka har zuwa lokacin da zai fanshi kansa, shikenan. Sai dai kuma magungunan suka masa yawa ko suka yi mata yawa, lokacin da ake so haihuwan kuma ba za a samu ba, saboda an samu illa. To sai a yi takatsantsan. Na'am. Wa ba'dahu, idan bayan saduwa ne ko bayan tarewa, laha, wannan sadaki nata ne, wato za a bata sadakinta kuma tana da zabi. Kama law radiyat, kamar yadda yake idan ta amince da ainihin abin da aka tsara, ko kuma ta amince ta ci gaba da zama, wa hiya mufawwida bima faradahu ba'da itqiha laha. Wa hiya mufawwida, ta riga daman ta sake al'amarin lokacin da aka zo za a yi aure, sai ta ce ka duba ka gani abin da ka ga ya dace kawai ka bani a matsayin sadaki. Shine mufawwida bima faradahu ba'da itqiha. Shi kuma sai ya zo bayan ta samu yanci sai ya ce ya ba ta kaza, kuma alhali daman ta riga ta tare, to laha, wannan sadaki nata ne, kuma in ta ga dama su zauna, idan bata ga dama ba a raba auren. Sai dai kamar yadda muka fala a can baya, idan har ubangidanta ya karɓe kuɗin, yayi hijacking kuɗin kafin ta samu yanci, sadaki yana da iko, amma bayan ta samu yanci bai da iko. To ita da aka nemi shawarinta ana maganar sadaki, sai ce a'a, ku same ta ku yi magana da ita. Baiwarsa ce fa. Da aka yi magana da ita sai ta ce wa mijin, ni duk abin da kaga ya dace. Ana cikin haka sai ubangidan ya shiga wata matsala, sai ya zaga sai ya ce kai mijin baiwata, nawa ne kuka yi da ita? Ce ai ban yanke ba, kawo kaza. Ita ko bata sani ba. Ya ɗauki kuɗin sadaki ya bashi. Da ya ɗauki kuɗin sadaki ya bashi, bayan waɗansu kwanaki, bayan ita matan ta tare suna cikin zama, sai kuma ga labarin ta samu yanci. To tunda ta samu yanci, shi kuma ya riga ya ba da sadaki. Saboda wancan ya zaga ya karɓi sadaki, to kaga babu magana. Babu magana. Saboda in ta ce bata yadda ba za a yi ta rigima. In kafin a sadu ne kuma da sauƙi, kamar yadda muka yi bayani a can baya. Illa an ya kuza husayye, shine sai dai idan shugaban ubangidanta ya karɓa, in ya riga ya karɓa to ba magana. Ya riga ya karɓa wannan dukiya ba ta ta bace. Don laha laha ɗin nan da yake faɗa yana nufin mallakanta ne. Mallakanta ne bayan yanci, amma kafin ta samu yanci ba mallakanta ba ne, mallakan ubangidanta ne. Kamar yadda take ita ma mallakan ubangidanta ne. Aw ya shtaritahu, ko kuma ya sharɗanta, ya ce wance daman kin yi aure da wani kuma bai baki sadakinki ba, to ni kuma yanzu ina son yan taki, amma da sharaɗin sadakinkin nan ba ke zaki karɓa ba, ni ne za a bani, ni dai na yan taki. To fa in ya sanya wannan sharadi haka za a tafi. Saboda in ta ce ba ta yadda ba zai ce shi kuma ya fasa. To a irin wannan, duk da kasancewa wajen yanci babu wasa, amma an samu rikici dole a lalata. Kun ga saɓanin saki kenan. Mutane suna wasa da saki. Kwanan nan wani ya rubuta saki, matarsa ta ɓata masa rai, yana wani waje sai rubuta saki.
Da ya rubuta saki a takarda, sai je samu abokinsa, sai ya ce kaji kaji abin da yake faruwa, ga takarda nan na rubuta mata saki, ina son ka kai musu, ni ba zan iya, ka je ka bata. Sai abokin ya ce ba za a yi haka ba. Ya ce ba za a yi haka ba. Yanzu akan wannan abin da ya faru tsakaninku za ka rubuta saki? Saki na farko kenan, ba daidai ba ne. Yaya iyayenta za su fahimta kaza kaza kaza? Har waɗansu suka zo aka yi ta abin nan, sai ce ya fasa. Sakin ya fasu? Magana biyu. Ya riga ya rubuta, ya rubuta kuma mutane da yawa sun gani, har sun shiga sun sasanta, sai dai ita ba ta da labari. Da rubutu da furtawa duk tafiyansu ɗaya ne. Tunani a zuciya ne daban. Kawai ka ce in ka je gida sake ta, kana kai kaɗan ka da ce sake ta zan yi, kaga da bambanci. Da na sake ta, na sake ta, ana ce kai haƙuri, na sake ta, kai haƙuri, na sake ta. Haba kai kuwa. Sai wanda tijo ya ce ana ce kai haƙuri, kai haƙuri, ka ce baba na yi haƙuri. Haƙurin ya yiwu. Saboda akwai kwamacala a ciki. Sai dai abu mafi sauƙi, tun da saki ɗaya ne ko biyu, ya mayar da ita, amma gobe kar ya sake. In mai hankali ne zai ɗauki darasi. Ko abu ya kai saki ba zai sake ba. Amma an hadu an ce ka sake, ko abin ya kai inna na hato sai ya sake. Wannan shine, Allah kyauta. Idan ubangida ya sharɗanta sadaki zai karɓa kuma zai yanta ta, shikenan ba ta da sadaki. Wasu dika za a gasgata ta illam tumakkinhu, idan bata ba shi dama ba, annaha ma radiyat, cewa ita bata amince da shi ba, wa in ba da sana, ko da bayan shekara guda ne. An daura mata aure da bawa, suka zauna tsawon shekara guda, sai kuma ta samu yanci. Da ta samu yanci sai ta zo tana cewa ai ba su taba saduwa ba shekara guda. To magananta za a ɗauka, ba maganansa ba. To kun ga in magananta ne aka ɗauka ba su taba saduwa ba, to hukuncin da muka ambata a baya shine za a yi adopting. Illa an tuskitahu, sai dai idan ta jefar da abin nan din. Kamar misali, mace ce baiwa tana ƙarƙashin bawa, sai ta samu yanci, sai aka ce to musulunci ya baki zaɓe, in kin ga dama ku ci gaba da zama, in baki ga dama ba shikenan. Sai ta ce ana yafe ni, ina son miji na, za mu ci gaba da zama haka, shikenan. Shi yana bawa, ita kuma tana iya. Duk ƴaƴan da suka haifa za su biyo uwansu ne. Wannan tsari kuma haka yake, tunda ubansu bawa ne, ko yaushe za a iya ɗaukan sajiya sayar da shi a nisan duniya. Sai dai abin da aka fi kyauta zato shine shi da kansa zai ta ƙoƙari da ita za su haɗa kai. Idan sun samu ‘ya'ya ma da yawa, tunda ‘ya'yanta ne, za a haɗa kai yadda za a fanso uban, shi ma ya samu yanci. Amma ba haka ba, cikin sauƙi za a iya raba su. Hatsarin wannan kenan. Automakkinahu, ko kuma ta bashi dama bayan shekara guda, shikenan. Walau jahilatil hukuma, ko da ko ta jahilci hukuncin ne, ita ta samu yanci kawai da ta zo sai suka sadu. To kun ga maganan zabinta ta yi targade, tunda already ta riga ta amince, ta yadda su ci gaba da zama kenan. Lal itka, sai dai banda maganan yanci, ita bata san hukunce, bata san labarin yanci ba, shikenan ta ba da kanta bayan sun sadu, sai kuma labari ya zo ai ta zamo ya. To wannan zaɓinta yana nan. Walaha, idan har miji ya sadu da ita bayan haka, al'aksaru min al-musamma, mace ce baiwa tana ƙarƙashin bawa, shi mijinta ya samu labarin ta samu yanci, amma sai ya zo ya sadu da ita, mai yiwa yana so ya ban kwana da ita. Da ya sadu da ita kuma daman bai yanka sadaki ba, sai daga baya sai aka gano. To sadakin da yanka mata 100,000 za a kara masa, saboda akwai ganganci a ciki. Kun ga bakin ciki nawa, ga rabuwa da ita, ga kuma ƙarin sadaki. Wa sadaqil misli, ko kuma a dubi kwatankwacinta. Ya ce ai tunda ta zamo ya, abin da ake ba da sadakin ya kaza ne, saboda haka abin da zai bayar kenan.
Aw yubinaha, ko kuma a take a wajen yayi mata sakin kankat, la raji'i la bi raji'i, ba wai saki na kome ba, in na kome ne bai fita ba. Aw ataqa qabla al-ikhtiyari, ko kuma shi mijin aka yanta shi kafin a bata zabi, illa li ta'khirin li haidin, sai dai an samu jinkiri da jinin al'ada. Wato dukan su biyu, ita ta samu yanci, da ta samu yanci to tana cikin jinin al'ada, tana tunanin cewa wani hukunci ya kamata ta yanke, ta ci gaba da zama da shi ne ko yaya. Shikenan shi sai aka yanta shi. To malamai suka ce wannan daman ta bai kubuce ba, saboda mata ita ta san halin mijinta, in tana son ta zauna da shi za ta iya zama da shi, in ba ta so ta zauna da shi ba za ta zauna da shi. Shi yasa aka ce wani lokaci ba a tilastawa. Wallahi miji yana tare da mace, in ma yana shan wiwi ne, in ma giya yake sha, in ma yana wani mummunan hali ne, in dai har ana yawan zama ana abin nan, matan su sun sani, macen ta sani. Shi yasa in ka zauna da mace ba a son ku rabu da ita, tunda kusan duk sirrinka ta riga ta sani, in ba abu yayi nisa ba, bai kamata a rabu ba, bai kamata a rabu ba. Saboda haka in mijin ma fitsarin kwance yake ta sani. Har ya'ya za su girma miji yana fitsarin kwance, amma yaran ba za su gane ubansu na fitsarin kwance ba. Ran da ka sake ta ka auro mai baki, ran da ka kwalala mata da sassafe irin yanzu kafin rana ta fito za ta tafi gidansu, ta je ta shirga kuka, kafin ta ba da amsa sai duk anguwan sun taru. Ai kaga abu ya ɓaci, a ce yaya, ta ce mai fitsarin kwance ne, mai fitsarin kwance ne. To ai kaga akwai fallasa. Yasa in kun riga kun saba, akwai wani hali nata kai ma ka haƙura, akwai wani hali naka ita ma ta haƙura, to ku zauna a haka, a haƙura a haka. Sai in abu ya lalace. Wa in tazawwajat, to ga wani hukunci kuma, idan matan da take ƙarƙashin bai wanda take ƙarƙashin wani bawa sai ta samu yanci, da aka ba ta zaɓi sai ta ce a raba auren, sai aka raba auren. Da aka raba auren ta kammala iddan da za ta yi sai ta yi aure qabla ilmiha, shi kuma ya samu yanci kafin ta yi aure, amma kafin ta samu ilimin shi ma ya samu yanci, already ta riga ta yi aure. Wa dukuliha, kuma sabon miji, ba mamaki sabon miji ma ya ji labarin tsohon mijinta ya samu yanci, sai ya yi maza maza ya ce da Allah ta tare, ta tare, menene aka ce kaza ne, ya je ya ciwo baki, menene kaza ne, ya je ya ciwo baki. Miji na biyu ta tare gidansa, bayan ta kwana ɗaya, sun kwana ɗaya, washe gari sai ga labari ya zo tsohon mijinta nan ai ya samu yanci. Kun san mace kuma tana da wuyan sha'ani, saboda wancan miji da suka saba akwai abubuwan da ba za ta manta ba. Yi, akwai abubuwan da ba za ta manta ba. Yasa wasu suke kaucewa ma auren bazaura, sai dai idan mijinta mutuwa yayi. Dai idan mutuwa yayi yafi sauƙi. Amma in ba mutuwa yayi ba, wata rana sai ka bata mata rai ta ce Allah sarki, Allah sarki, amma kai mugu ne wallahi. Amma baban wance ai ba haka yake ba. Ta ce ai ni mun zauna da mai anguwan lafiya, shi yasa har gobe ina ganin mutuncin mai anguwa. Ko mai anguwa yana nan da ransa. Yanzu wannan ba za a kai ba, in ya zo kiliya da mai anguwa sharbe ki zai yi. Eh, sharbe ki zai yi. To shi yasa idan mijin yana nan kai kuma to wata rana dole a dan samu safari. Saboda haka ta samu yanci, bayan ta samu yanci har ta gama idda, da ta gama idda shi kuma sai ya samu yanci amma ba ta da labari. Mijinta na biyu yana da labari ko baya da labari wallahu alam. Yayi ƙoƙari matarsa ta tare, bayan ta tare shike nan washi gari sai ga labarin tsohon mijinta ai ya samu yanci. To magana ta kare, fatat bi dukhuli sani, tunda har ta yi aure na biyu mijin ya sadu da ita, to magana ta kare. Amma kun ga idan mijin bai sadu da ita ba, to To tana iya lalata auren domin ta koma gidan mijinta na farko. Ya za ta lalata auren? Ta yaya? Mutum da aka yi aurenta ba ta tare ba, tana so ta lalata auren, ya za ta yi? Eh, za ta iya ce nawa ka biya sadaki? Ta ce ai na ji labari, ashe kai matsiyaci ne, ni ban sani ba na aure matsiyaci. Da gangan za ta ƙwallo rikici domin a rabu. Walaha in auqafaha ta'khirun tanzuru fi, sannan kuma nan ma tana da yanci nata ne in auqafaha ta'khirun, idan wani jinkiri ya tsayar da ita, tanzuru fi, tana nazari, tana cikin nazari sai mijin ya samu yanci. To duk da haka wannan tana da dama, in ta ga dama su ci gaba da zaman auren, ba ta ga dama ba a raba auren, saboda ita ta san halinsa kuma ita ce za ta zauna da shi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.